Rundunar 'yan sandan Najeriya sun samu nasarar ƙwato jariri wanda aka sace a asibitin Ekiti. An miƙa jaririn ga iyayensa Mustapha Aliyu mai shekara 29 da kuma Salmatu Lawal mai shekara 22 bayan da jami'an 'yan sanda suka tsananta bincike akan satar jaririn da aka yi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ekiti Joseph ya tabbatar da ƙwato jaririn da aka sace a wani asibiti da ke Ido Ekiti a ranar Litinin da ta gabata. An miƙa dai jaririn ga iyayensa Mustapha Aliyu mai shekara 29 da kuma Salmatu Lawal mai shekara 22 bayan da jami'an 'yan sanda suka tsananta bincike a kan lamarin. Masu sauraro, kafin mu dira cikin wannan al'amari labari gadan-gadan, ku danna mana subscribe idan zuwan ku na farko ne, idan kuma ba zuwan ku na farko ba ne, ku danna mana like domin wasu masu ga yadda al'amarin suke domin su sa albarkacin bakin su. A cewar Eribode, an samu nasarar ne bayan samun wani sahihin labari daga wani da ya ba da rahoto ya tuntuɓi wani babban jami'in 'yan sanda, inda ya nuna shakku kan wata mata da ya yi imanin cewa tana da alaƙa da sace jaririya, tana da alaƙar sace jaririyar da ya ji a cikin labarin. Binciken da aka yi dai ya sa jami'an 'yan sanda suka gano wata jaka da aka bari a asibitin. Jakar na ƙunshe ne da ƙullin auduga da kuma takardar shaida daga wani babban kanti. Hotunan na'urar CCTV daga babban kanti ya nuna wata mata da wasu gungun maza inda suka taimakawa 'yan sandan wajen ganowa tare da kama wannan mace wadda ake zargi. Rundunar 'yan sandan dai ta bayyana cewa wannan wadda ake zargin dai ta yi ƙaryar tana da juna biyu kuma ta yi kamar tana jiran haihuwa ne a asibiti. Ta yi amfani da damar da ta samu ta sace jaririn ne a lokacin da mahaifiyar jaririn ta ɗan tashi daga wajen. Da take magana da manema labarai, wannan ana zargin Ms. Deborah Ayeni ta amsa laifin da ake zargin ta aikata, ta ce ta yi ɓarin ciki ne a watan Maris kuma tana tsoron mijinta da yake zaune a Birtaniya zai iya barinta, lamarin da ya sa ta sace jaririn. Ta yarda ta kwana a asibiti tare da ƙulla alaƙa da jaririn kafin ta sace shi. Mahaifin jaririn dai Mustapha Aliyu ya bayyana godiyarsa ga Allah da aka mayar masa da jaririn nasa lafiya, ya kuma yaba wa 'yan sanda bisa gaggawar ɗaukar matakin da suka ɗauka da kuma ƙwazon aiki da suka nuna a kan ƙwato wannan jariri nasa. To sai dai mu ce daman rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, a ranar fa ido zai ƙuru-ƙuru da zaran an kama mutum. Domin yanzu zaman da ake tana can ofishin 'yan sanda domin tana amsa tambayoyi don ta girbi abin da ta shuka. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa, sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.